Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa shugaba Buhari ya mika sunan sabon shugaban hukumar EFCC ga majalisa domin tabbatarwa. Haka kuma za ku ji cewa 'yan arewa sun fara yin ƙaura daga Ibadan bayan rikicin Sasha. Haka kuma ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce ta yi shirin ko ta kwana bayan ɓullar Ebola a Gini. Bangaren labarin ƙetare kuwa akwai yiwuwar ɗan Gaddafi ya tsaya takarar shugaban ƙasa a Libya. Inda a ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa Lagos za ta karɓi wasan Super Eagles a karon farko bayan shekara 20. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tura sunan Abdulrashid Bawa zuwa Majalisar Dattawa domin tabbatar da shi a matsayin sabon shugaban hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC a taƙaice. A cikin wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar ta ce Bawa mai shekaru 40 ƙwararre ne a EFCC a fannin binciken ayyukan zamba da almundahana da sauran laifukan da suka shafi kuɗi. Kazalika sanarwar ta ce Bawa ya digirinsa na farko a fannin tattalin arziki da kuma digiri na biyu a fannin harkokin ƙasashen waje da kuma diflomasina, kana kuma ya samu horo a ƙasashen duniya da dama. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana farin cikin sa da nasarar da tsohuwar ministan kuɗi Ngozi Okonjo-Iweala ta samu na zama shugabar hukumar kasuwanci ta duniya. Buhari ya ce ƙwarewarta da jajircewarta wajen samar da ci gaba a matakai daban-daban ya taimaka wajen samun nasararta, yayin da yake bayyana fatar ganin ta taka rawar da ta dace a sabon mukamin nata. Shugaban Najeriya ya ce Ngozi ta kafa tarihi wajen haifar da sauye-sauyen tattalin arziki a Najeriya a matsayin da ta riƙe na ministar kuɗi da na harkokin waje, kuma yana fatar ganin waɗannan sun taimaka mata wajen daidaita harkokin kasuwanci a duniya. A ranar Litinin ne dai hukumar kasuwanci ta duniya ta tabbatarwa Ngozi Okonjo-Iweala mukamin bayan janyewar abokiyar takararta daga ƙasar Koriya ta Kudu da kuma goyon bayan sabon shugaban Amurka Joe Biden da ta samu. Ɗaruruwan Hausa mazauna jihar Oyo na ƙaura zuwa arewa bayan rikicin da ya ɓarke a yankin Sasha da ke Ibadan, wanda ya sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyi. Jaridar Aminiya ta gano cewa baya ga waɗanda suka koma jihohin Kano, Sokoto, Kebbi, Kaduna, Jigawa da sauransu, kimanin mutane 500 ne ke zaman mafaka a babbar tashar mota ta Anyele a garin Ibadan. Da yake tabbatar wa Aminiya cewa mutanen arewa na ta komawa gida, magajin garin Hausawan Ibadan Alhaji Usman Garba ya ce babu wata hukumar agajin gwamnati ko ƙungiya mai zaman kanta da ta kai musu ɗauki ko kuma kayan agaji. Kazalika shugaban tashar motoci Alhaji Yara Abubakar ya ce ta ranar Juma'a matasan ke zaune a garejin bayan yawancinsu sun tako daga kasuwar Sasha da wasu unguwanni da ke makwabtaka da ita. Wasu Hausawan da suka bar Sasha ranar Juma'a zuwa Asabar sun ce sun ba jami'an tsaro naira 5,000 zuwa 10,000 don su yi musu rakiya zuwa inda za su samu tsira a gidan sarkin Sasha Alhaji Haruna Mai Yasin da wasu wurare. Wani daga cikin su ne ya shaida wa Aminiya cewa sun ba da kuɗaɗen ne saboda su samu a isar da su inda za su samu tsira ba tare da an kashe su ba. Rikicin, wanda aka ce ya samo asali ne tsakanin wata mata Bayarabiya da wani ɗan dako ɗan arewa, ya yi sanadiyar mutuwar kimanin mutane 30 tare da ƙona kantuna da gidaje da kuma motoci a ɓangarorin biyu. Wasu da abin ya shafa sun ce dole su bar Ibadan saboda sun rasa duk abin da suka mallaka na gidaje da shaguna, sannan babu wani tallafi da suka samu daga gwamnatin jihar Oyo ko kuma gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta ce ta sanya ma'aikatan kiwon lafiya cikin shirin ko ta kwana sakamakon sake ɓullar Ebola a ƙasar Gini. Ministan Lafiya Osagie Ehanire ne ya ce za su sa ido a dukkanin hanyoyin shigen ƙasar domin daƙile cutar da kuma sauran gano wanda ke ɗauke da ita. Ya ce Najeriya a shirye take ta tura jami'ai domin taimaka hukumar lafiya ta duniya wajen yaƙi da Ebola a Gini. Mutane huɗu Gini ta ce yanzu sun kamu da cutar. An kuma rawaito cewa annobar Ebola da ta ɓarke a shekarar 2014 zuwa 2016 ta kashe sama da mutane 11,000 a Afirka.
A daidai lokacin da gwamnatin Simon Lalong na jihar Plateau ke bugun ƙirji da kurarin cewa tana gudanar da ayyukan ci gaba da suka hada da makarantu, asibitoci da tituna a dukkanin ƙananan hukumomi 17 na faɗin jihar, mazauna tsakiyar Jos, babban birnin jihar, suna ci gaba da kokawa kan yadda gwamnatin da su ne suka zaɓe ta, to amma babu abin da take tsinana musu. Mazaunan garin Jos ɗin sun yi wannan koke ne yayin da tashar TV da rediyo ta ziyarci wasu titunan da suka hada zuwa manyan kasuwannin Farar Gada da New Market duka a cikin birnin na Jos. Ganin yadda waɗannan hanyoyi suka lalace ya isa mai kallo da saurare ya tausaya wa 'yan kasuwa, masu ababen hawa da mazauna unguwannin da ke amfani da waɗannan hanyoyin. Game da ita kasuwar New Market, al'ummar wajen sun ce yanzu kusan shekaru 4 kenan suna fama da wahala a lokacin damina da rani, domin gwamnatin jihar ta kasa kammala musu aikin hanyar da bata kai ko kilomita guda ba. Ga da yadda zantawar da wasu da aka yi da kicibus da su ta kasance.
Gaskiya hanyar Farin Gada dai ta ɓaci, musamman ta nan ɗan gaba-gaban nan. Dan ana samun go-slow sosai saboda hanyar. Saboda haka ne ma yasa muka samu fasinjan Farin Gada, gaskiya ba ma ɗauka sosai saboda hanyar.
Ita kuwa kasuwar Farar Gada, ko a kwanan nan jagorancin karamar hukumar Jos ta Arewa ta ce ta gyara ta har ma da sanya mata sunan gwamnan jihar, amma hanyar da ta haɗa tsakiyar gari da kasuwar ba ta da kyau. Su ma masu amfani da wannan hanya ga abin da suke cewa.
In ka duba jikina yanzu ya yi datti, kullum kayan da ka sa yau baka isa ka sa gobe ba. Ga su ga maganan ciwo, ga duk kura. Yanzu ka fesa majina yanzu sai ka gan kura a ciki. Muna rokan gwamnati don Allah yi wa Allah, domin wahala muka yi, muka bar rana ɗaya, muka yi komai, muka zaɓe shi akan cewa shi zai fi mana dama dama, amma gashi yanzu muna shan wuya, kullum a cikin kura muke, kayan da muke sayarwa ya lalace.
Wannan dai marasa wanda ya yaudare ba kan wannan hanya, gwamna ne ko kuma local government chairman. Wannan hanyar bata kai kilomita 1 ba, yanzu haka na canza bushin da shakon zo ba ya fi so 10 a cikin gari. Kawai muna cikin daji, cikin garin Jos, kuma tsakiyar Jos, amma mu zauna muna cikin wannan kura kawai. Yanzu mutane, ai ba corona ba, wannan kuran ta fi corona.
Fatan waɗannan mutane da na sauran unguwannin garin Jos dai shine gwamnatin jihar Plateau da suka zaɓa za ta gyara waɗannan hanyoyi domin sauƙaƙa musu zirga-zirgar neman abinci ta yau da kullum, kamar yadda wakilin Musulman Hassan ya rawaito mana. To kuma a ɓangaren labarin ƙetare, akwai yiwuwar ɗan tsohon shugaban Libya marigayi Muammar Gaddafi, Saiful Islam, ya tsaya takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da ke tafa a ƙasar, kamar yadda tsohon kakakin tsohon shugaban ƙasar ya sanar. A ranar 15 ga watan Fabrairu ne dai ƙasar Libya ke cika shekaru 10 tun bayan zanga-zangar da ta kai ga kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasar a shekarar 2011. Bayan kifar da gwamnatin ne dai 'yan tawaye suka shiga farautar marigayi Gaddafi da iyalansa, lamarin da ya kai ga hallaka shi da ɗansa Mutassim. Haka zalika an hallaka wani ɗansa Kamis a wani harin bam a birnin Tripoli, yayin da shi kuma Saiful Islam ya kasance a tsare a gidan yarin ƙasar har zuwa watan Yulin shekarar 2017. Kakakin tsohon shugaban ƙasar Musa Ibrahim ya ce an haramta magoya bayan Gaddafi shiga siyasa a ƙasar, duk da cewa su ne mafiya rinjaye a ƙasar. A cewar sa, Saiful Islam bai sanar da cewa zai takarar ba a hukumance, amma 'yan Libya da dama za su buƙaci ya tsaya takarar. Ana sa ran dai cewa za a yi zaɓe a ƙasar a ranar 25 ga watan Disamba, yayin da gwamnatin riƙon ƙwaryar za ta ci gaba da tafiyar da al'amura a ƙasar har zuwa wannan lokaci. To kuma sai ɓangaren labarin wasanni, inda jihar Legas za ta karɓi bakuncin wasan tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a karon farko tun bayan shekara 20. Super Eagles za ta kara da Lesotho ranar 30 ga watan Maris a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da za su yi a filin wasa na Teslim Balogun. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF ta ce yawan mutanen da za su kalli karawar ya ta'allaka kan matakan hana yaduwar cutar corona da hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF za ta fitar akan lokacin wasan. A nahiyar Turai kuwa, ɗan wasan gaba na Paris Saint-Germain da Faransa Kylian Mbappe ya gaya ƙungiyar tasa cewa zai zaman sa tare da ita zuwa shekarar 2022, lokacin da kwantiraginsa ta yanzu za ta kawo ƙarshe. Liverpool kuma da Manchester United da Manchester City da kuma Tottenham na sha'awar ɗaukan Matthew Hope, ɗan wasan Schalke mai shekara 19, domin ya buga musu. Lamarin ya zama na mai rabo ka samu. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. A madadin kwa da kuwa, musamman Bashir Musa wanda shine ya tace mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.